Da aka sake Arewa Muna Godiya, kila a ranan wani ya rasa kanwar shi, kila a ranan wani ya rasa yayar shi, kila a ranan wani ya rasa ɗan shi. Kana gani akwai wani mahalukin da ya isa ya zo ya ce wai mutum bare yi murna ba? A ranan da aka sake Arewa Muna Godiya, a ranan a maka wani abu wanda baraka manta ba, ma'aifiyarka a kashe ta, wani ma har yau bai san inda ma'aifiyar shi take ba, wani bai san inda ɗan shi yake ba, wani bai san inda yayar shi take ba, wani bai san inda matar shi take ba, wani ta bar gida da ciki har yau ba a ganta ba. Kuma a sake Arewa Muna Godiya, ku ce mutum bare yi murna ba? Idan kuma aka ce mutane suna jin baƙin ciki, wani shi wallahi tallahi yana jin baƙin ciki domin tausayawa mace, domin tausayawa ma'aifiya. Ma'aifiya, ba wanda yake wasa da ma'aifiya. Dole wasu su yi baƙin ciki domin ma'aifiya. Duk wani ɗa na halak yana daraja ma'aifiyar shi ko kuma ma'aifiyar wasu. Ko ya furfura yake, dole mutum na halak ya daraja ta. To abin da ya sa kenan wasu suke jin baƙin ciki, amma masu murna ma kar ku ga laifinsu, haka masu baƙin ciki ma kar ku ga laifinsu. Mu musulmai ne, ba ma musulmi ba, kowane addini kake, an nuna ma daraja tsoho, an nuna ma girmama tsoho, an nuna maka duk wani ɗabi'a ka respecting mutum if it is elder. Amma kar ku zo kuna wani cewa wasu suna murna a daidai tsakiyan da ake wannan abubuwan, a daidai lokacin ku ce wai Arewa na godiya. Da kun ce ku kuna godiya, wannan ba wanda zai ce, amma ku ari bakin 'yan Arewa ku ce Arewa na godiya, wannan wallahi tallahi ƙarya ne. Sai an fito, duk wanda bare zo ya supporting ba, na rantse da Allah munafiki ne. Duk wanda wai bare supporting ba, wallahi munafiki ne. Mu ba ma PDP, ba ma APC, ba ma wani Labour, ba ma ɗarika, ba ma Izala. We are here for humanity. Idan aka ce maganan humanity ne, wallahi sai mun fito mun yi magana. Wallahi a ci gaba, Arewa na godiya.